A wannan shekaran za mu tashi ne a cikin Suratu Yasin, za mu tashi ne a aya ta 33, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ayatul lahum al'ardul maitatu ahyaynaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Allah Maɗaukakin sarki yake magana da kafirai waɗanda suka yi musun tashin kiyama. Suna tambaya iza a tayar da mu bancin mun mutu mun kasance rududugaggu a cikin ƙasa? Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ke cewa akwai alama mai karantar da cewa ko bayan mutuwa za a tayar da mutane. Domin idan mutane sun mutu ana turbuɗe su ne a cikin ƙasa. Wannan ku ya yi kama da yadda ake ainihin sanya iri a cikin ƙasa a lokacin damana. Idan ruwa suka zubo sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da wannan tsiran da yake turbuɗe ya fito ya fitar da abinci. To kamar yadda ake turbuɗe iri ya fito, haka ma a yinin kiyama idan an yi busa a cikin ƙafo, dukkanin mataci ga baki ɗaya za su tashi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ayatul lahum, kuma ga wata aya gare su mai nuna musu Allah guda ne, shi ya cancanta a bauta mishi, sa'an nan yana da ikon tayar da matacci bayan sun mutu. Wannan ayar kuma ita ce al'ardul maitatu, ƙasa wadda take matacciya. Malamai suka ce wace irin ƙasa ce ake kira al'ardul maitatu? Ɓangaren malamai suka ce ita ce ƙasar da ba ta fitar da tsirrai, wato ƙasa marashiya albarka, ba ta da albarkan noma, wadda da turanci muke kira unfertile soil ko kuma kira ta barren. To irin wannan ƙasar ita ake kira al'ardul maitatu. Ɓangaren malamai suka ce a'a, al'ardul maitatu a nan yana nufin ƙasa wadda ta bushe a lokacin rani, babu wata shuka da take a kanta. To dukkanin waɗannan fassarorin guda biyu daidai ne, suna iya shiga ƙarƙashin ma'anar wannan zancen na al'ardul maitatu. To wannan matacciyar ƙasar Allah ya ce ahyaynaha, muka rayar da ita. Da me Allah Maɗaukakin sarki yake rayar da ƙasa? Ayoyin Ƙur'ani daban-daban suka nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana rayar da ƙasa ne da saukar da ruwan sama, kamar yadda muke iya samun shi a Suratul Furqan aya ta 48 zuwa aya ta 49 da Suratul Qaf aya ta 9. Duka Allah na tabbatar da cewa yana rayar da ƙasa ne ta hanyar zubowa da ruwan sama. To shine malamai na kimiyya a wannan lokacin suka yi bincike. Shin ruwan sama suna rayar da ƙasa ko ba su rayar da ƙasa? Domin a duk lokacin da suka samu wani bayani a cikin Ƙur'ani sukan yi bincike. Fatar su dai su samo wani wuri ko da ƙwara ɗaya inda za su gano ƙaryar Alƙur'ani. To amma a duk lokacin da suka yi bincike sai binciken nasu ya dace da Ƙur'anin. Domin ku idan Allah ya zubo da ruwan sama, bincikensu ya nuna waɗannan ruwan ba ruwa kaɗai ba ne, akwai taki wanda yake cikinsu. Ruwan suna zubowa da taki wanda wannan takin yana iya mayar da matacciyar ƙasa ta kasance rayayya. A kowace shekara ta Allah, kamar yadda suka yi estimate, akan samu ton miliyan 150 na taki wanda ke zubowa cikin ruwan sama. Kaga al'ardul maitatu ahyayna hakina. Ƙasa wadda take matacciya ahyayna ha muka rayar da ita, wa akhrajna minha habba, muka fitar da ƙwayoyin abinci daga wannan ƙasar, faminhu ya'kulun, wanda daga wannan abincin ne suke ci suna rayuwa. Ƙarƙashin faminhu ya'kulun dukkanin ilimin ecology ne ya ƙare, domin ku ilimin ecology yana magana ne akan halittu da kuma yadda suke zaune a wurarensu, wanda musamman ya shafi abincin da suke ci.
Sun is the ultimate source of energy. Idan ta bayar da energy, akwai halittun da ake kira producers. Waɗannan producers su ne green plants. Za su yi amfani da wannan hasken na rana tare da takin da yake cikin ƙasa da ruwan da suka zubo cikin ƙasa, su markaɗe su, su mayar da su ya kasance abinci. Wannan abincin, faminhu ya akulun, daga gare shi ne sauran dabbobi gabaki ɗaya suke ci, waɗanda ake kira consumers. To a ƙarƙashin wannan ayar za mu iya fahimtar kimiyya ta wannan lokacin, cewa ruwan sama da suke zuwa a kowace shekara sukan zo da taki, wanda bincike ya nuna takin kuma zai kai kimar kamar ton miliyan 150 na taki, wanda Allah ke zubowa tare da ruwa kyauta ba tare da mun biya ba. To idan ko Allah ya nemi na haka ba tare da mun biya ba, me ya kamata mu ko mu yi? Sai mu gode gare shi. Godiya kuma gare shi ta farko ita ce mu kaɗaita shi a cikin dukkanin al'amuran da suka shafe shi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ke cewa waje alna fiha jannatin.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waje alna fiha, ko muka sanya a cikin ƙasar wadda ruwa suka zubo ma, taki ya zubo ma daga sama, jannatin, wasu irin ainihin gonaki ko kuma lambuna, min nakhilin, na daga dabino. A nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci dabino a fili, wa a'anabin, da kuma inabuba, wa fajjarna fiha min al'uyun, sa'an nan muka bubbugar daga ƙasa, min al'uyun, wani abu na daga idanuwan ruwa, riyoji da kuma idanuwan ruwa daban-daban da mutane suke amfani da su a lokacin noman rani da kuma ma lokacin wasu bukatocinsu. To waje fiha, malaman tafsiri suka ce aifil ardi, muka sanya a cikin ƙasa, jannatin ai basatin, wato lambuna, min nakhilin wa anabin. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi wanda ake kira al-Jami'u li bayan li ahkamil Qur'an ya ce wa khassasahu ma bizikri li'annahuma a'la istimar, wato Allah ya keɓance waɗannan tsirran guda biyu da ambato, inabi da dabino, saboda su ne mafi girman ‘ya'yan itace ga baki ɗaya. To malaman kimiyya ma dai ba su kasa ba, sai da suka yi bincike dangane da ‘ya'yan itacen da ambatonsu ya zo a cikin Ƙur'ani ga baki ɗaya, wanda ‘ya'yan itace ne masu yawa. Daga cikinsu akwai dabino, annakal. Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, wanda da Turanci ake kira date. Sa'annan akwai attin. Wannan tin ba mu da shi da Hausa. Itace ne waɗanda suke ana samun su ne a ƙasashen Larabawa. Da Turanci suna kiran shi fig, sai dai ba fig na alade ba, fig, shi kuma alade pig, pig, shi kuma ga fig, f. Sa'annan akwai zaitun, yana daga cikin 'ya'yan itacen da aka ambata a cikin Ƙur'ani, wanda a Turanci ake kira olive. Sa'annan akwai al'inab, inabi, wanda yana daga cikin abin da wannan ayar ta ambata, da Turanci shi kuma ana kiran shi grape. Sa'annan akwai ar-rumman, shi ma ambaton shi ya zo a cikin Ƙur'ani, wanda ake kira pomegranate da Turanci. To waɗannan suna daga cikin shukokin da Ƙur'ani ya ambata, ko malaman kimiyya sun yi bincike dangane da su. Domin ko sun ce musulmi dai suna iddiya'i Ƙur'ani daga farkon shi har ƙarshen shi, hatta da lafuzzan shi, dukkaninsu abin buwayarwa ne, wato suna da mu'ujiza. Don haka ko idan Ƙur'ani ya ɗebi abu ƙwara ɗaya daga cikin dubun dubata abubuwa ya ambace shi, to labudda a samu akwai wata hikima da take ƙarƙashin wannan. To idan muka ɗauki dabino akan misali, wanda wannan ayar ta ambace shi, har ma Imamul Qurtubi ya nuni da cewa an ambaci dabinon ne a nan saboda girman amfanin dabino, yana daga cikin mafi girman 'ya'yan itace ga baki ɗaya. Kalmar dabino ta fito a cikin Alkur'ani da ainihin fuska huɗu.
Akwai inda Allah ke kiran shi annakhal, akwai kuma inda ake cewa nakhalan, akwai kuma nakhil, akwai kuma annakhalatu, wanda gabaki ɗaya ya zo sau 20 a cikin Ƙur'ani gabaki ɗayan shi. Musamman ma Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar mana da cewa aljanna ma akwai itacen dabino. Yake cewa fiha fakihatun wa nakhalun wa rumman. Cikin aljanna akwai ‘ya'yan itacen marmari, wanda daga cikinsu akwai annakal, shine dabino, wa rumman, sa'an nan kuma akwai rummani. Wannan Suratul Rahman aya ta 68 kenan. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ba da fa'idar dabinon. Hadisin Abu Dawud wanda ya zo da shi a cikin Sunan, hadisi na 2600 na 2356, Imamu Tirmizi a Sunan nashi hadisi na 696, Al-Imamu Ibn Hibban a ainihin Sahih nashi hadisi na 5217, hadisin da malaman hadisi suka tabbatar da cewa hadisi ne hasan. An karɓo shi ne daga Anas ɗan Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya azumi zai buɗe baki, to yakan biɗi ɗanyen ‘ya'yan itacen marmari ya buɗe baki da su. Idan bai samu ba, sai ya ɗibi dabino ya buɗe baki da shi. Kunga wannan na nuna muna ashe dabino abu ne mai girma, tunda har ake buɗe baki da shi, kuma yana da wata alaƙa da lokacin azumi. A wani hadisin da Imamu Abu Dawud ya zo da shi a Sunan nashi, hadisi mai lamba 2345, Ibn Hibban a ainihin Almawarid a juz'i na 8 shafi na 253, hadisi ne wanda yake sahihi. An karɓo hadisin ne daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'ima sahurul mu'mini at-tamru. Yace madalla da abincin sahur na mumini shine dabino. Ba a taɓa samun wani abinci da Annabi ya keɓance ya ambace shi da cewa madalla da wannan abincin a yi sahur da shi ba in ba dabino ba. To menene kuma alaƙar dabino da yin sahur? Wannan zai tabbatar mana da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da ilimin kimiyya, kuma shine Farfesa daga cikin farfesoshin duniya gabaki ɗaya. To shine fa malamai na kimiyyar wannan zamanin suka tasa dabinon gaba. Shi menene amfanin dabino da za a ambace shi a cikin Ƙur'ani wuri 20, sa'an nan kuma a ce akwai shi cikin aljanna, sa'an nan kuma a ce a yi buɗe baki da shi, sa'an nan kuma a yi sahur da shi? To ko menene manufar wannan? Malaman kimiyyar abu na farko da suka gano cewa wannan dabinon yana daga cikin carbohydrate, kuma carbohydrate of high calorific value, yana da energy mai yawa a cikin shi, wanda duk wanda ya ji yunwa yana da buƙatar ya ci abinci mai kama da dabino domin jikin shi ya samu warwarewa nan take. Ashe wanda ya buɗe baki da dabino jikin shi zai warware nan take ba tare da ɓata lokaci ba, bisa ga ya ɗibi wani sauran abinci ya buɗe baki da shi. Haka ma wanda ya sahur da dabino zai daɗe cikin yinin shi jikin shi bai samu rauni ba, saboda jikin shi na da energy da yake buƙata har tsawon lokaci mai yawa, tare da cewa yana da wata hikima. Mai ciwon diabetes bai ci abu mai suga ko kuma dukkanin nau'i na carbohydrate, simple and complex sugar. To shi dabino yana daga cikin shuga wadda ba ta cuta wa mai diabetes. Kana da ciwon diabetes ne, baka da ciwon diabetes, duka za ka iya amfani da dabinon. Malaman kimiyyar wannan zamanin sun tabbatar da wannan. Kai hasali ma sun ce shuga tana ƙara diabetes, amma shi wannan dabinon sai gashi an yi aune-aune an gane cewa ma na rage ciwon diabetes ɗin. Kun ga duka wannan yana daga cikin amfanin da ke ga dabinon. Sa'an nan yana da aiki mai kyau ƙwarai da gaske, yana taimakawa wajen gani, yana taimaka ma ƙoda ta yi aiki, yana hana heart attack, ya ƙara ma zuciya ƙarfi ta samu ƙoshin lafiya. To duka dai domin musulunci ya tsare maka idon ka kai ta karatun Ƙur'ani, ƙodanka lafiya lau, zuciya hankali kwance, sai aka sanya maka cin dabino. Aka ce idan za ka buɗe baki to ka buɗe da dabino. Haka ma aka ce idan za ka yi sahur kana iya kuma ka yi sahur ɗin da dabino.
An fahimci wannan? Haka ma dabinon yana da amfanuna daban-daban waɗanda malaman kimiyya suka tabbatar a wannan lokacin. Daga cikin waɗannan amfanonan, na farko, dabino yana ƙunshe da sinadarin vitamin B9. Wani nau'in vitamin ne da ake kira vitamin B9. Wannan vitamin B9 shine muke kira folic acid. Masu rashin lafiya anemia ko kuma sikila, idan suna amfani da dabino, to yana da wuya rashin lafiyansu ta tashi. Kun ga magani ne ga ciwon sikila ko kuma duka nau'i na anemia. Sa'an yana kunshe da iron, wanda wannan iron ana amfani da shi ne wajen yin sabon jini, domin a duk wata 4 sai an sabuntar da jinin da yake gudana cikin jikinka. Red blood capsule sai an yi sababbi. So wannan iron yana da tashi gudunmuwa da yake bayarwa wajen producing na ainihin red blood cell, wani abu da ake kira hemoglobin. Yana shiga cikin heme part of the hemoglobin. To haka abu ne mai matuƙar amfani. Haka ma akwai vitamin B6 a cikin shi, wanda wannan vitamin B6 yana da amfani ga dukkanin ɗan Najeriya wanda ya wayi gari cikin tashin hankali, stress. To idan yana cin dabino, wannan dabinon zai kare mishi lafiyar jikin shi daga fadawa zuwa ga ciwon hypertension ko kuma mu ce high blood pressure. Dabino yakan hana shi. Haka ma yana da magnesium, yana da abubuwa ga sunan da dama, yana da potassium, yana da menene, yana da vitamin B1, yana da vitamin B2, yana da vitamin A, yana da menene. Haka dai malaman suka ta sakiya. Kai, daga ƙarshe ma wani daga cikin profesoshin ma buɗe baki ya ce duniya ga baki ɗaya babu wani abinci wanda za ka zauna ka ci shi daga shi sai kofin madara guda kullum kana amfani da shi in ba dabino ba. Da za a baka nama ka riƙa cin nama da madara, ba za ka ɗauki lokaci ba, naman ba zai iya baka abin da jikinka ke buƙata ba. Nan take za ka samu matsala mai yawa ta rashin lafiyoyi, ta ma zuwa ga mutuwa ga jikinka. Amma shi dabino za ka iya zaman cin dabino safe ta Allah duk abin da suka ce kawai ka samu koda kofin madara kwara ɗaya ne ka haɗa da shi. To da ka haɗa, dukkanin abin da jikinka ke buƙata, balance diet, yana cikin shi. To wannan kuma binciken da wannan dokta da ake ce ma Dr. VHW Dosot ya tabbatar ya yi daidai da abin da Annabi Ibrahim ya karantar sama ga shekara 4,000 da suka wuce. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda Imamul Muhaddithina Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi, wato Imamul Bukhari, ya zo da hadisi a sahihi nashi, hadisi na 3364 da hadisi na 3365. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, a ainihin Musnad nashi hadisi na 3250 daga Abdullahi dan Abbas. Annabi Ibrahim ya kwashi ɓangare daga cikin 'ya'yan shi, matar shi Hajaru da ɗanɗanta Ismail, ya kai su garin Makka ya aji. A lokacin garin Makka babu shuka, garin Makka kuma a wannan lokacin babu kowa, daji ne kawai sai hamada. Ya ɗauke su ya kai su a wannan bagirin ya aji. Ya ce, Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Rabbana liyaqimus salat. Annabi Ibrahim yake musu addu'a. To a lokacin da ya aje su, sai ya tunanin wani abinci ne za su riƙa ci, ko da ba su cin komai wannan abincin zai ishe su, zai ba su balanced diet. Da yake Annabi Ibrahim yana da scientific knowledge, sai ya ɗibi jirabun, wata irin salka, min tamrin, ta dabino, ya aje musu a wannan wurin. Na biyu fa, sai ya aje musu ruwa domin su riƙa wasu kuma lalurori da su, sannan suna sha. Wani lokaci kuma da garin Makka ya cika, bayan Annabi Ismail ya girma, an samu kabiloli daban-daban daga Jurhum da sauransu sun zauni garin Makka, min al-arabul ariba da kuma arabul ba'ida, duka sun zo sun zauni garin Makka dai. To a wannan lokacin sai kuma Annabi Ibrahim ya dawo cikin garin na Makka. Wannan kusan ita ce dawowar shi ta biyu a garin Makka, ko kuma a ce ma dawowa ta uku, kamar yadda hadisai suke tabbatarwa.
Ya tarar da matar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, yake tambayarta, ya ce, ya al'amarinku yake? Ta ce, al'amarinmu yana bisa ga alkhairi. Ina mijinki? Ya je wajen farauta. Ta ce kuma, ya ce mata, menene abincinku? Ta ce, wallahi ba mu da wani abinci face ruwa da nama. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shine Khalilur Rahman, ya ce, Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma'i. Ya Allah, ka sanya musu albarka a cikin nama da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi Ibrahim bai iske su da wata ƙwayar abinci ba da ya musu addu'a a cikinta, tun da ya iske su da nama da ruwa sai musu addu'a a ciki. Ya ce, to tun lokacin nan wanda ke garin Makka Allah ya lamunce mishi, da zai zauna zaman cin nama da ruwa to ba zai yi komi ba. Amma annabi ya ce, idan ba garin Makka ba, duk inda ka samu kanka a faɗin duniya, idan ka ce za ka riƙa cin nama da ruwa, to ba za su karɓi jikinka ba, nan take za ka faɗa ga rashin lafiya. To kaga nama da ruwa sun kasa, amma kuma ga dabino da ruwa suna yi. Dr. VHW Dawson abin da yake tabbatarwa ya dace da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka dabino yana daga cikin manya-manyan abin tota. A bisa wannan ka'idar nema, lokacin da mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Maryam, naƙuda ta kama ta a gindin wani icce na dabino a bayan gari, bayan ta yi ma mutane nisa, sai ta fara kuka tana roƙon Allah, tana cewa ma da a ce na mutu gabanin wannan lokacin, wa kuntu nasiyan mansiya, sannan in kasance mantuwa abin mantawa, da ai ma ya fi mini, a ce ma na mutu da ya fi mini. Sai ta ji an kire ta a ƙarƙashinta, fana da hamin tahtiha Allah tahzuni ko qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Sai ɗanɗan da ta haifa ya kire ta, alhalin kasancewa yana jinjiri, ya kire ta a ƙarƙashin ƙafafuwanta cewa kada ki bakin ciki yake mahaifiyata, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, tabbas qad bi kulli tahqiqin, ubangijinki ya sanya miki wani marmaro na ruwa a ƙarƙashinki, ki duba za ki ga ruwa suna gudana. Sa'annan wahuzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ya ce mata ki girgiza ga iccen dabino, wata itaciya ta dabino, ki girgiza ta, tusaqit alayki rutaban janiya, dabinai za su riƙa faɗuwa gare ki, suna ruɗabi waɗanda suke ninannu za su riƙa faɗuwa gare ki. Fakuli washrabi waqarri aina, fa imma tarayanna min al-bashari ahadan fakuli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Menene hikimar mai jego a ce ta yi amfani da dabino? To anan malaman kimiyyar sai suka tabbatar da cewa cikin dabino dai akwai wani sinadari da ake kira oxytocin. Wannan oxytocin yana taimakawa wajen haihuwa. Nan take mace mai naƙuda idan ta ci dabino za ta samu haihuwa, insha Allahu ta'ala. Don haka ma yake recommended mace mai ciki idan cikinta ya girma a rinka bata dabino tana amfani da shi. To idan ta zo garin haihuwa, lallai ana kyautata zaton bisa ga yarda Allah ba za ta samu wahalan haihuwa ba. Haka ma aka tabbatar da cewa cikin dabino akwai abubuwan da suke ƙara jini kamar iron, sa'annan akwai folic acid, wanda yake mai jego a lokacin ta yi hasaran jini da yawa ko? To idan ta yi hasaran jini da yawa, to tana buƙatar abin da zai mai mata da jini. To wannan dabinon duka ya isa zai aikata mata wannan. Bisa ga wannan malamai suka tabbatar da cewa ashe dabino yana daga cikin mafi girman abin tuta, kuma ambaton da Ƙur'ani ya yi mishi ba a kan banza ba ne. An fahimci wannan al'amari ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aikata bisa ga ilimi. Dama Alƙur'ani kullum idan aka yi bincike mu'ujizojin shi da abubuwan ban mamakin da ke cikin shi, sai daɗa bayyanuwa za su riƙa yi. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa Alƙur'anu la tanqati ajaibu. Shi dai littafin Ƙur'ani abubuwan ban mamakin da suke cikin shi ba su ƙarewa. Duk lokacin da ka ƙaru da ilimi, Kana ƙaruwa da ilimi kuma kana ƙara samun sababbin abubuwa a cikin Ƙur'ani waɗanda can da baka sani ba. Wani bincike na kimiyya da za ka yi sai ka kammala kuma sai ka same shi gashi cikin Ƙur'ani rubuce shekaru 1400 da suka wuce. Sai mu ɗauki ‘ya'yan ɗan ice na biyu mu yi misali da shi daga cikin ‘ya'yan itacen da Ƙur'ani ya ambata. Nan gaba kaɗan za mu ambaci wasu ‘ya'yan itacen, za ku ji amfanonansu daban-daban. Daga cikin itacen da suka fi fitowa cikin Ƙur'ani ko kuma ambatonsu ya fi yawa a cikin Ƙur'ani, akwai iccen tin, wanda musamman Allah Maɗaukakin sarki sura ya mishi, Suratul Tin, wadda ita ce sura ta 95 a cikin Ƙur'ani. Sura ta 95 tana da ayoyi 8, sa'an nan tana da kalmomi 34, tana da haruffa 105. Da waɗannan haruffan 105 Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kalmomi 34. Kalmomin nan 34 ya haɗa ayoyi 8 da su. Ayoyin nan 8 ya haɗa sura ɗaya wadda ita ce sura ta 95 a cikin Ƙur'ani, ya kire ta Suratul Tin. A cikin wannan suran Allah Maɗaukakin sarki ya rantsuwa da abubuwa guda huɗu masu girma. Daga cikinsu akwai tin, akwai zaitun, akwai turu sinin, inda nan ne Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Sa'annan akwai hazal baladil amin, garin Makka, gari mai albarka. To waɗannan itacen na tin da zaitun babu shakka suna da matuƙar girma ko da a ilimin kimiyya na yau idan muka auna. Za mu ga cewa malaman kimiyya ta wannan zamanin suna tabbatar da cewa iccen tin duk wanda yake amfani da shi to yana da wuya wata ƙwayar cuta ta iya ratsa jikin shi ta yi wani lahani gare shi. Magani ne mai girma. Wani dokta daga cikin manyan daktoci na wannan lokacin wanda ake kira Dr. Oliver Alabaster yake cewa wannan iccen na tin wanda ke amfani da shi to yana rage mishi cirutota masu yawa kamar ciwon zuciya, ciwon kansa, ciwon high blood pressure shine hypertension ko kuma ce hawan jini, ciwon ƙoda, haka ma yana rage ciwon diabetes wato ciwon shuga. Da kun ji kuma gashi Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da shi a cikin Qur'ani ko wattini. Ashe kun ga rantsuwan bata tafi a bakin banza ba. Bisa ga wannan ma a ƙasar America har wani board suke da shi na iccen tin. Board ne kawai mai ba mutane shawara ga su riƙa amfani da iccen tin. Ana kiran shi California Fig Advisory Board. California Fig Advisory Board. Wani board ne, wata ƙungiya ce ko kuma wata hukuma ce wadda ke ba mutane shawarwari kan yadda za su yi amfani da tin a ƙasar America. Suka tabbatar da cewa lalle wannan tin yana kare mutane daga cirututa da dama, musamman ma cirututan da aka fi sani da infectious diseases, wato kamuwa da ƙwayoyin cutoci daban-daban. Wannan iccen na tin yana maganin su. Sa'an nan iccen tin suka tabbatar da yana kunshe da shuga, yana kunshe da vitamin A, yana kunshe da vitamin C, yana kunshe da vitamin B1, yana kunshe da vitamin B6, yana kunshe da sodium, yana kunshe da potassium, yana kunshe da calcium, yana kunshe da magnesium, yana kunshe da iron, manganese, yana kunshe da zinc. Abubuwa da dama da suke gina jiki, suke taimaka ma jiki, yana kunshe da su. Haka ma dan uwan shi zaitun, shi ma yana da abubuwa masu yawa. Musamman shi zaitun sun tabbatar da cewa mata masu amfani da man zaitun yana da wuya su samu da kansa ta mama, breast cancer. Yana da wuya su kamu da ciwon kansa wannan ta mama. Shi ne fa wani daga cikin profesoshi a ainihin Oxford University da kuma ɗaya daga cikin profesoshi a ƙasar America yake ba mutanen Germany da kuma mutanen USA shawara. Ina ma a ce sun daina cin naman alade, wanda wannan naman alade yana kunshe da abubuwa masu yawa na cutar masu cutarwa. Su daina amfani da alade, su dawo su riƙa amfani da man zaitun idan dai mai ne suke buƙata. Man zaitun zai sanya 50% reduction na kansa Wadda ake fama da ita a ƙasar America da kuma ƙasar Germany. Oxford University London suka ce lallai bincikensu ya gano musu man zaitun yana hana kansa ta hanji, intestinal cancer, yana hana ta. Haka ma suka tabbatar da cewa yana kunshe da vitamin A, yana kunshe da vitamin D, sa'annan yana kunshe da vitamin K. Sa'annan tsofo mai shan man zaitun, fata shi a hankali a hankali kuma za ta riƙa gyaruwa ta koma fresh. Sai kaga tsoho ɗan shekara 60 ya dawo kamar yaro ɗan shekara 15 ko kuma 18. To sai man zaitun. An fahimci wannan? Don shi na wata jarida da aka buga wadda take bayani akan lafiya a ƙasar America. An buga ta ne a 27 ga watan March shekara ta 2000. Wannan jaridar ta ambaci cewa lallai ganyen man da aka ɗiba daga ganyen iccen zaitun, daga ganyen iccen zaitun man da aka ɗiba yana maganin ciwon hypertension, shine high blood pressure. Sa'an nan yana maganin ciwon ulcer, yana hana ciwon abin nan gastritis, sannan yana hana bile stone formation, wanda duka waɗannan rashin lafiyoyi ne masu muni ga jiki. To sai ga su Allah ya ce wattini wa zaitun, ina rantsuwa da tin, ina rantsuwa da zaitun. Kamar dai Allah na nuna ma mutane ku je ku yi bincike kan waɗannan itacen ne, tun da har na rantse da su to suna da amfani mai yawa. To sai gashi binciken ya tabbatar da cewa akwai amfanin. School of Medicine, University of Miami, da kuma Institute of General Physiology and Biological Chemistry, University of Milan, da kuma International Medicine and Diseases a ainihin wata university da ake kira Federico University 2, da kuma Faculty of Medicine and Surgery a wannan dai jami'ar ta Federico University 2, sun tabbatar da cewa wannan man na abin nan na zaitun yana maganin ciwon diabetes, sa'annan yana maganin rashin lafiyar hawan jini. To kaga duka dai Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tabbatar mana amfani waɗannan itacen. To haka duk iccen da aka ambata a cikin Ƙur'ani za ka same shi yana da ɗimbin amfani ga jikin talikai. To wannan yana daga cikin abubuwan da suka ja da dama daga cikin mutane yammacin Turai suke fa tunanin cewa wannan littafin na Ƙur'ani fa tabbas saukakki ne daga Allah. Bai yiwa ɗan adam ya saukar da ya ba da ilimi shekaru 1400 da suka wuce, kuma wannan mutumin a ce ya fito a cikin Larabawa, mutanen da aka sani da rashin ilimi, jahilci. A Christian Bible ake cewa "The stone which the builders rejected has become a cornerstone." Ake siffanta su a matsayin ƙabilar da aka rina, ƙabila lalatacciya, ƙabila wulaƙantacciya, Larabawa. To kuma sai gashi mutum daga cikin ƙabilar ta Larabawa ya fito a lokacin jahiliya, lokacin da duniya take cikin darkness of knowledge, ya zo da bincike-bincike waɗanda yau idan duk lokacin da aka shiga laboratories aka yi experiments, aka yi bincike-bincike, sai aga gaskiyar waɗannan abubuwan tana bayyanuwa. Don haka da dama daga cikinsu suka ce to su dai yanzu lokaci ne gare su su yadda da musulunci. To dama a suratul Fussilat Allah madaukakin sarki ya irin wannan alkawalin. A suratul Fussilat yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Lalle Allah ya ce sanurihim ayatina, za mu gwada musu ayoyinmu nan gaba kaɗan, kuma ayoyin za su ci gaba da maimaituwa fil afaqi, a cikin sararin samaniya, a cikin ruwa, a bisa doron ƙasa, a ko'ina, wa fi anfusihim, haka ma cikin jikkunansu za mu gwada musu ayoyin Allah da suke aji, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, sai ya tabbatu gare su Qur'ani gaskiya ne. Sai gashi ko 1986 wani daga cikin philosophers yana musu kashedi: ƙasashen yammacin Turai kun fito da ilimin science, wannan ilimin science kuma ba ilimin ku bane, ilimi ne na Qur'ani. Idan kuka ci gaba da yaɗaɗa technology, science and technology suka ci gaba, za a kai lokacin da duniya za ta tabbatar da cewa Qur'ani gaskiya ne. Haka yake tabbatar musu. Yace kuma kun ga yau gashi ƙasashen ku sun fara riƙon musulunci.
As the Europe of today start to embrace Islam, ya ce the Europe of tomorrow will all be Islam. Kamar yadda kuka ga yammacin Turai na jiya na yau sun fara karɓar musulunci, to gobe Turai ga baki za ta kasance musulunci. Kun ga an samu wani tulu shams min magaribiha, huduwar rana daga mafaɗarta, addini Yahudu ta inda ba a zaton Yahudu a ƙasashen yammacin na Turai. Sai gashi yanzu suna cewa a ƙasar Ingila akwai musulmi sama ga mutum miliyan 8, sannan a ƙasar United States akwai sama ga musulmi miliyan 10. Kuma kullun safe ana samun mutum 300 suna musulunta a ƙasar America, according to Dr. Bilal Philips. Kullun safe akan samu mutum sama ga 300 suna musulunta a America. Haka al'amari yake. Da duk suka buɗe Ƙur'ani sai su ga ayar Allah a je cikin Ƙur'ani tana bayani akan wani bincike da suka kammala a yau. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa fajjarna fiha min al-uyun. Haka ma muka bubbugar fiha a cikin ƙasar min al-uyun daga mare-mari. Idanun ruwa suka bubbuguwa daga ƙasa waɗanda mutane suke amfani da su. Don me Allah Maɗaukakin sarki ya bubbugo da waɗannan ruwan? Shine Allah ce liya'kulu min samari.
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ce mun rayar da ƙasa ne ta hanyar zubuwa da ruwan sama, ta fitar da tsirrai, muka kiyaye da tsirran nan har suka girma suka zama daidai da a girbe a ci. Sa'an nan kuma mun ɓuɓɓugo da ruwa ne ƙarƙashin ƙasa, aka yi amfani da ruwan, aka ba shukoki ruwa a noman rani har suka girma. Duka dai mun yi wannan ni'imar ne liya akulu min samarihi, domin mutane da sauran halittu su ci daga 'ya'yan itacen waɗannan abubuwan da ruwan suka tsirar. Wa ma amilat wa aidihim. Malaman tafsiri suka ce wannan maɗin takan iya ɗaukar ma'ana biyu. Na farko takan iya kasancewa mausuliya, sai ta kasance mausuliya fi mawdi'i haddin alal ataf. Ma'ana kenan sai ya kasance wa ma amilat aidihim, ay wallazi amilat aidihim, waton liya'kulu min samarihi, domin su ci daga 'ya'yan itace waɗanda suke tsinta a cikin daji ba a san wanda ya shuka su ba. Wa ma amilatu aidihim, da kuma itacen da suka sa hannunsu suka yi ban ruwansu suka yi gyaran su har suka kai ga ayi amfani da su. An fahimci wannan? Shine wa ma amilatu aidihim. Ɓangaren malamai suka ce wannan ma nafiya ce, ai wa ma amilatu aidihim liya'kulu min samarihi, domin su ci daga waɗannan itacen, ‘ya'yan itacen. Wa ma amilatu aidihim, alhalin ‘yan hannuwansu ba su suka yi shuka ko kuma suka yi noma waɗannan itacen ba, wato ba su yi wani aiki kan itacen ba, ba su sa hannunsu suka yi wani aiki ba. Allah shi ya dasa su, abin da ake kira wind dispersal, ya zamanta seed ya tashi daga wani wuri ta hanyar iska ya fada ga wata ƙasa, ruwa su zubo ba tare da an shuka shi ba, ya tsiro ya fitar da 'ya'yan itace, mutane su zo su same shi su gaɗa su ɗiba su ci ba tare da su yi wani aiki ba. Shine wa ma amilat wa aidihim, alhalin kasancewar hannuwansu ba su yi wani aiki kan waɗannan itacen ba. Afala yashkurun, Allah Maɗaukakin sarki ya ce shin ba za su gode ba? Wanda zai maka wannan aikin ba isa ka gode mishi ba? Gwamnati takan kawo takin zamani ko? Ta yi rangwame, nawa kake sayan buhu ɗaya? Aka sai buhu ɗaya wajen ₦2,000. To ga ton miliyan ɗai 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 har miliyan 150 sun zubo daga sama kyauta. Sa'an nan Allah ya tsiro da shukar, da ya so da shukar sai kai ta bata ruwan kuma ta ki tsirowa. Ya kiyaye da shukar har ta girma, baka ɗibi ko da kofin ruwa ka zuba mata ba, kawai ka isko ta ka katse ta ka yi amfani da ita. Shin wanda ya maka wannan ni'imar bai isa ka gode mishi ba? To me yasa ba za su gode mishi ba? To aya ƙarshe da za mu karanta, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa subhanallazi khalaqal azwaja.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Tsalki ya tabbata ga Allah nan da ya halicci al-azwaja, mata da miji, nau'i biyu, kullaha, dukkaninta, mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa take tsirarwa, wa min anfusihim, da kuma ga kawunan su ma Allah Maɗaukakin sarki ya halicci su mata da miji, mace da namiji, wa min ma la ya'lamun, da abin da ba su sani ba. Menene ma'anar wannan? Malaman kimiyyar wannan lokacin suka ce wannan shine duality in creation. Duality in creation. Wato a nan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da duk wani abu da kake gani a faɗi a doron ƙasa, to mace da namiji ne. Kaga idan kaga fari akwai kishiya gare shi ko? Wanne ne? Baki. Idan kaga dogo akwai me? Akwai gajere. Idan kaga mai kyau akwai mummuna. Idan kaga talaka akwai mai arziki. Haka ma idan kaga sama akwai ƙasa, idan kaga dama akwai hauni, idan kaga gaba akwai baya. To ko cikin itace mace da namiji ne. Sun gane cewa itace da kake kallo mace da namiji ne. Akwai abin da ake kira androecium, akwai kuma abin da ake kira gymnoecium. Waɗannan su ne male and female part of flower. Su ma kansu mace da namiji ne, kamar yadda Allah ya ce min matun bitul ardu. Duk wata shuka da ka gani mace da namiji ce. An fahimci wannan? Wani daga cikin malaman physics na wannan zamanin a 1993 har ma wata kyauta aka bashi ta girmamawa. Wata kyauta ta girmamawa aka bashi kan ya gano duality in creation, cewa duk abin da ka gani mace ne akwai namiji gare shi. Har ya ce idan ka ga mata akwai abin da malaman science ke kira mata, to akwai abin da ake kira antimatter, shine mace gare shi. Ya ce matter is made of atom, atom kuma center na atom is positively in charge. Sa'an nan electrons suna round the atom ko kuma round the nucleus. To ya ce shi kuma antimatter yana da proton can tsakiya, sai dai proton ɗin is negatively in charge. Sa'an nan electrons nashi, they are positively in charge. Kun ga duk da matter tana da antimatter wanda yake mace gare ta ko? Ƙarƙashin wannan binciken da ya yi ma har aka ba shi babbar kyauta, aka girmama shi, aka nuna ya yi wani aiki mai girma. Sai ga abin nan da ya gama binciken yana a cikin Ƙur'ani 1400 century ago. Kun ga wannan duka yana cikin girman Alƙur'ani mai girma. Haka ma a Suratul Furqan, a ainihin Suratul Luqman aya ta 10, Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar da haka, duality in creation. A Suratu Taha aya ta 53 ma Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar da haka. To shi na Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mimma la ya'lamun ko? Haka ma har da abubuwan da mutane ma ba su sani ba, saboda ƙarancin su mutane ba su ganin su, duka Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su mata da maza. Wa mimma la ya'lamun kenan ko? Ɓangaren malamai suka ce menene ma'anar wa mimma la ya'lamun? Ɓangare suka ce abin da babu wanda ya san shi sai Allah. Akwai halittu da suke zaune a doron ƙasa babu la ya'lamuhum illallah. Kuma malaman microbiology sun tabbatar da wannan, cewa halittun da suke zaune a duniya suna da matuƙar yawa. We are not only the ones living on earth. Ba mu kaɗai ba ne, suna nan akwai microorganisms. Wasu saboda ƙarancin su har yanzu ma ba a gano su ba. Kullum sai daɗa gano sabbin microorganisms ake yi. To akwai waɗanda har duniya ta tashi ba za a iya gano su ba. Kun ga wamin ma la ya'lamun. To har da su ma akwai mace akwai namiji a cikin su. An fahimci wannan? Ɓangaren malamai suka ce wamin ma la ya'lamun yana nufin abubuwan da idanuwansu ba su gani. Al'ilmu nan yana nufin ar-ra'ayu, gani na ido, kamar yadda ake amfani da kalmar ta ar-ra'ayu wato gani ta yi ma'ana ta ilimi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kun ganin ilimi ake magana, amma kuma sai aka yi amfani da kalmar gani. To aka yi amfani da kalmar ilimi kuma ta kasance gani, wato har da halittun da ma ba mu iya gani. To ƙarshen halittar da ɗan adam ke iya gani ga idon shi ƙanƙancinta an auna shi ne 200 nanometer ko kuma 10 raised to the power of minus 9 meters shi a ƙarshe. To sai gashi bincike ya nuna akwai halittu kamar cell waɗanda ba mu gani, su ma mace ne da namiji. Akwai X chromosome cikin wani cell, sa'an nan akwai Y chromosome cikin wani cell.
An fahimci wannan? Waɗanda su suke determination na sex. Haka ma ƙarin bincike nuna kai ba nan ba ma akwai abin da ake kira atom. Wannan atom, bincike ya zo aka ce a'a, atom is not the smallest particle. Cikin atom akwai wani abu da ake kira proton, akwai wani abu da ake kira electron, wanda duka waɗannan an gano su ne a 1897. Wanda ya gano su shine J.J. Thomson. Ƙarewa kuma tafiya ta ci gaba da tafiya, a 1932 Chadwick ya gano cewa akwai wani abu cikin atom wanda ake kira neutron. Waɗannan su ake kira atomic subparticles. To su ma aka ce they are the smallest particles. To sai gashi bincike ya zo kuma an ce a'a, proton ma akwai wani abu ciki ne wanda ake kira quark. Wannan quark ɗin is 0.000000001 nanometer. Babu yanda za a yi ta amfani da kowane irin abu ne ido ya taɓa ganin wannan abin. To tuni Allah Maɗaukakin sarki ya riga tabbatar da wannan. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wakalar lazina kafaru la ta'atina sa'a kul bala wa rabbi la ta'atiyannakum alimul gaibi la ya'zubu anhu mithqalu zarratin fis samawati wal ardi wala asgaru min zalik. Allah ce ko da kwatankwacin atom bai fita daga cikin ilimin Allah. Wani abu kwatankwacin girman atom a cikin sama ne ko a cikin ƙasa ne, to yana cikin ilimin Allah. Wala asgaru min zalika, kai ko da bai kai girman atom ba. To shekaran jiya ne fa duk ilimin John Dalton ya ce atom is the smallest particle. Ga Qur'ani ya ce wala asgaru min zalik, akwai abin da yake mafi karanci bisa ga atom. Sai gashi an gano akwai electron, neutron, proton. Su ma electron, proton, neutron an gano akwai abin da yake asgaru minhum, shine quark. Shi ma quark nan gaba za a ci gaba da ganowa, tunda Qur'ani ya ce asgar ɗin nan, lalle sai an samu asgar din. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana nuna mini lokaci yayi, insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, gobe za mu tashi a aya ta ainihin 37 a wannan surar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Yau kuma insha Allah a nan za mu dakata. Allah maɗaukacin sarki ya saka malam da Alaramma da alkhairi, mu kuma shi ba mu ikon aiki da abin da muka ji. A gaba na amsa tambayoyi, a mutane kada su manta, insha Allah za a ci gaba da samun la'adima rediyo kamar yadda aka saba ƙarfe 7:30. Sa'an nan NTA kuma za a sawo shi ƙarfe 3, 7:30 na mareci. Sa'an nan NTA za a sawo shi ƙarfe 3:30 na mareci. RTV ta kwan ba a samu takamaiman lokacin da za a samu shi. Sa'an nan kuma kasusuwan da aka yi na MP3 na bara akwai su completely. Na wannan lokacin ma za a fara samun shi insha Allah daga gobe ko zuwa jibi. Mai tambayar farko ke ce, assalamu alaikum malam, mutum ne ake bin sa azumi saboda rashin lafiya, bai samu ranka azumin ba har Allah ya yi masa wafati. Shin ko mu 'ya'yansa za mu iya ranka masa azumin?
To idan dai azumi ya kasance na alwashi ne, ya ɗaukan ma Allah alƙawalin zai yi azumi, rashin lafiya ta sa bai ba har ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa iyalin shi za su iya ranka mishi. Haka ma idan azumin na farilla ne, ya kasance ya yi rashin lafiya a cikin azumi, shi ko Allah Maɗaukakin sarki yana karantar da mu cewa wanda ya kasance marar lafiya ko akan tafiya, to ya lissafa kwanakin da ya sha ya ranka su a cikin wasu kwanaki na daban. Ya zan aka yi bayan sallah bai samu sauƙi ba, rashin lafiyan ta kasance dalilin mutuwar shi. Malaman musulunci suka tabbatar da cewa ba zai ranka wannan azumin ba, ko ba wani ba zai ranka mishi ba, afwan, ‘ya'yan shi ba za su ranka mishi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mishi saboda bai samu damar ranka ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma idan ya kasance an sallace ya samu sauƙi, ya ranka bai ranka ba ya sakaci, ya kasance azumin ya kasance wani sabon bashi ga hannun shi kenan, tunda yana da damar ya ranka bai ranka ba. To a daidai wannan lokacin malamai suka yi saɓani kan wannan. Ɓangaren malamai kamar Imamu Malik suka ce ba zai ranka ba sam, kuma ba za a ranka mishi ba sam. Ɓangaren malamai kuma suka ce a'a, lalle idan dai har ya samu fursa ta ya ranka azumin ya ƙi rankawa, mutuwa ta cin mishi, to waliyin shi zai ranka mishi. Idan kuma waliyin shi ba zai iya ba, ko kuma waliyin shi ya izini ga wani na waje wanda ba waliyin bai ce ya ranka mishi, to yayi.
Amma idan kai da ba waliyin shi ba ka ranka mishi alhali ba nemi izinin waliyan shi ba, to ranka wannan da kai bata yi ba. An fahimci wannan? Wannan kuma shine mafi dacewa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine zaɓin Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a littafin Fathul Bari. Shine zaɓin Imamun Nawawi a littafin Sharhin Muslim. Kuma shine zaɓin Lajina Adda'ima lil Buhuthi wal Ifta. Duka sun zaɓi wannan. Malamai da dama daga cikin malaman musulunci suna da wannan tafiyar. Kuma wannan tafiyar ita take da hadisai masu yawa, waɗanda idan muka ɗauke su ɗai bayan ɗai muka warware abin da yake cikinsu, za mu tabbatar da cewa wanda ake biya azumi saboda rashin lafiya bayan sallah ya samu sauƙi bai ranka ba saboda sakaci, ko kuma yana tunanin gaba dai zai iya ranka, mutuwa ta zo mishi, to ‘ya'yan shi ko matan shi daga cikin masu gadon shi za su ranka mishi. Suna iya raba azumin su ranka mishi, ko kuma abi ɗaya ɗaya a ranka mishi. An fahimci wannan? Idan kuma suka yi ma wani izini ya shigo ciki ya kama musu, ya halatta ya shigo ciki ɗin ya kama musu tare da izininsu. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta biyu yake cewa shin ko sallar tarawihi a cikin jam'i ta fi lada, domin wani hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallar mutuwa a cikin gidansa ita ce mafificiya in ban da farilla. Malam, yaya bayanin wannan lamari yake?
Wato akwai salloli na nafila waɗanda sunna ta sunnantar da yin su masallaci, kuma ta nuna a yi su a masallaci ya fi. To cikin wannan umumin hadisin da ya kawo a nan, malamai sukan cire waɗannan sallolin, sai su ce dukkanin sallolin nafila in ban da waɗanda shari'a ta zaɓi a yi masallaci, an fahimta, yin su a cikin gida shine mafifici. Domin an samu Annabi ya doge yana wasu sallolin nafiloli a cikin masallaci, alhali kuma ga gidan shi. Shi kuma Annabi koyaushe yakan doge ga aikata aiki wanda yake shine abdal, domin shi kan shi Annabi ai shine abdalul khalqi ko? Da dukkanin ayyukan shi da ya doge a kansu, waɗannan ayyuka ana dibin su abdal. To akwai nafilfili da aka ga Annabi ya doge na a cikin masallaci, aka ce to yin su a masallaci waɗannan yafi. To daga cikin waɗannan nafilfili akwai salatu tarawih, wadda shi da kanshi ya nuna ba don gudun wani abu ba ma da ya tsayar da jami'in, don tsoron kada a fallanta ta ne ya ƙi tsayar da jami'i. Bayan wucewar shi sahabbai suka fahimci cewa tun da dai wannan abin da ake tsoron ya wuce, an daina saukar da hukunci, to bari a dawo a sake haɗa jami'i. Al-Faruq Umar bin Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara mishi rahama, ya sake jaddada wannan jam'in. Ko da ya jaddada jam'i kuma sahabbai a cikin masallaci suke yi, sai dai suna sallolinsu ne jama'a daban-daban, ba su haɗa jam'i tare, kowa na sallar shi daban. Ya nuna ashe sahabbai sun gado yin sallar tarawihi a masallaci. Umar kuma ya ƙara jaddada masa sunnar yin ta a cikin jam'i kamar yadda Annabi ya yi ta tare da su. Bisa wannan ƙa'idar dai malamai suka ce sallar tarawihi a cikin jam'i hiya afdal. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
A tambayar shi ta gaba ke cewa malam, na ji an ce farin magi bai da kyau shansa, wai dan man alade aka yi shi, menene gaskiyar wannan?
To ban iya ce maka ga abin da aka yi farin magi da shi. Ma alade ne ko ba ma alade ba, wannan ba tambaya ce da ake gabatarwa a makaranta ba ko? Tambaya ce da ya kamata a binciki ma'aikatan lafiya waɗanda su ne mafi sani dangane da wannan. Sai dai abin da kawai nake iya tufawa a nan shine dukkanin nau'in magi wanda yake akwai monosodium glutamate a cikin shi, za ka ga ale da shi a rubuta MSG, monosodium glutamate. Wannan magin malaman kimiyya tabbas sun tabbatar da cewa yana da sharri, yana da cutarwa ga ƙwaƙwalwa, yana hana brain development. Da haka yaron da ya tashi a gidan da ake miya da irin wannan magin, to ba zai tashi mai ƙoƙari sosai ba. Ko da ka yana da ƙoƙari, to ƙoƙarin ya ja baya ne, da bai sha ba da zai fi haka. An fahimci wannan? Don haka a ƙasar America tun 1970 aka hana amfani da duk magi mai monosodium glutamate, musamman ga ƙananan yara. Ya fi komi aibi ga ƙananan yara. An fahimci wannan? Wannan shi kaɗai ne abin da na sani, amma ba zan iya cewa da ma alade ake yin shi ko da me ake, wannan ba aiki na ba ne.
Allah maɗaukin sarki ya datar da mu akan sawaba.
Tambaya ta ƙarshe ke cewa, malam, shin ko shari'a ta ce a binciki wanda ya ga wata bayan abin da hadisi ya ambata, wato tambayar sa shin ko ya imani da babu abin bauta face Allah kuma Annabi Muhammad manzo Allah ne? Idan akwai, to a kana makalla muna neman hujjoji gamsassu.
Wato akwai hukunce-hukunce waɗanda suke umumai a cikin Ƙur'ani, sun game duk inda yake akwai shakku, sun game wannan wurin. Kamar faɗar Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wato duk wani labari da aka zo maka da shi, kana da damar kai bincike, shin wannan labarin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kana da damar kai bincike. An fahimci wannan? Karkashin wannan ya halatta a bincike wanda ya zo ya ba da labarin ganin wata. Wani lokaci ka gan shi? Sai ce na gan shi misalin 9:30. Kaga an san da cewa wata na farko, daren farko ba a ganin shi 9:30 ko? A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Tirmizi ya zo da shi da kuma Imamun Nasa'i, ya tabbatar da cewa wata ma sai ya kan kwana 3 sa'an nan yake kai isha'i. Ran 3 ga wata sa'an nan ne wata yake kai isha'i. Har Annabi ya ce idan kuna so ku gane lokacin sallar isha'i na wata, to ran 3 ga wannan watan ku dubi wata, ko ƙarfe nawa ya faɗi, wannan lokaci shine isha'i har wannan watan ya ƙare. An fahimci wannan? Don haka ana iya ai bincike. Hadisin da ake cewa wai a tambaye shi a tashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shine hadisul arabi ko? Wannan hadisi ne wanda malamai suka tabbatar da cewa hadisi ne da'ifi, wanda aka karɓo daga Ikirima bawan Abdullahi dan Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayan kuma aka karɓo shi mursali daga Simaku ɗan Harbin, daga Ikirima, ya tsallake Abdullahi ɗan Abbas, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga hadisin mursali ne ko? To a kowace fuska da aka ruwaito shi, malaman hadisi sun tabbatar da cewa wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. An fahimci wannan? Hadisul a'rabi wanda balarabin daji ya ga wata ya zo ya faɗa ma Annabi. Domin samun wannan ka samu juzu'i na 2 shafi na 443 na littafin Nasbur Raya fi takharij ahadisil Hidaya na Al-Hafiz Zaila'i, da kuma juzu'i na 3 na Sunanul Kubra na Al-Imam Al-Baihaqi, da kuma juzu'i na 2 ko kuma anafin juzu'i na 4 na littafin Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan At-Tirmizi na Ashek Safi'ur Rahman Al-Mubarak Furi, zaka tabbatar da wannan. Duka malamai sun tabbatar da cewa wannan hadisin bai inganta ba. Abin da ya inganta shine tara annasul hilala, hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce mutane sun ga wata. Fa akbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sai na baiwa Annabi labari cewa ni na gan shi. Fa sama, Annabi ya azumi, wa amara nasa bi siyamihi, ya kuma hore mutane da yin azumin. To a nan Annabi bai binciki Abdullahi da Umar komai ba. Me yasa? Saboda Abdullahi da Umar sahabi ne. Sahabi kuma as-sahabatu kulluhum udulun, dukkanin su adalai ne, ba a buƙatar binciken komai gare su. An fahimci wannan? Kulluhum udulun inda ahli sunnati wal jama'a. In dai malamin sunna ne zai ce maka sahabbai gabaki ɗaya adalai ne, saboda Allah ya ambata radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Tunda Allah ya yarda da su, shi ma Annabi ya yarda da shaida Abdullahi da Umar. To amma yau idan wani ya kawo shaida kuma sai a bincike shi. Idan ya ba da bayani tabbas da yake iya gamsarwa, sai a yi aiki da shi. Idan bai ba da bayani ba kuma sai a watsar mishi da shi. Da fatar an fahimci wannan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.